Bismillahirrahmanirrahim. Raina.
Kashi na 66.
Sun yi kusan rabin tafiya amma tana gum da bakinta domin ita bata fahimci abin da ya faru ba kwata-kwata. Ganin idan ya barta wannan karan ma haka abin zai wuce ya saka ya ce, "Raina, ki bani haƙuri, kin ɓata min rai, ki bani haƙuri." Muryar babu hargowa, amma a hakan ta firgita ta, ga kuma yadda idanun shi suka sauya kala. "Ka yi haƙuri ya Yasir, ka yi haƙuri don Allah, ba zan sake ba." Ya haɗi miyau tare da ture fushinsa, sannan ya ce, "Na haƙura." Haka suka ƙarasa gidan Ummi yana shigar da ita har ciki domin hankalin shi bai kwanta mishi da barinta a wajen gate ba. Su kuwa 'yan biki masu kwana suna zaune suka samu na cewa, ashe ba zallar amarya ce babu kunya ba, har ma da angon nata. Asabar, 11:05 na safiya. Yana zaune tare da sauran ɗumbin mutane a matsayin shaida da aka mallaka mishi burin ran shi. Hafsatu ta zama tashi, kowa ya shaida hakan. "Ke Umaira, ina Umairan ne?" Anti Sajida ta turo ƙofar ɗakin da ta shigo ɗauke da rufaffen botikin filastik mai ɗauke da ruwan zafi. Daga ƙuryar gado ta hango ta tana shakar baccinta hankalinta a kwance. Ta jinjina kai, lalle yarinyar nan bata san ma me yake jiranta ba. Nan ta yi hanyar ban ɗaki ta buɗe ƙofar ta fara ajiye botikin hannunta, sannan ta ƙarasa jikin gadon tana bubbuga ta. "Umaira, za ki buɗe idanunki ne ko kuma kin fi son sai an ɗaura miki Yasir ɗin tukunna kada ki yi zaman jira?" Maganar ya saka ta ta ƙyalla ido ɗaya tana kallon ta, kamar yau ta fara ganin ta. "Ki tashi ki yi wanka, ko kin fasa ne a je a faɗa musu?" Har yanzu bata gama watsakewa daga baccinta ba, domin bai ishe ta ba, kasancewar jiya bata samu ta yi shi akan lokaci ba. "Ƙarfe nawa ne?" Ta tambaya tana tashi zaune tare da sosa damtsen hannunta. "Lokacin miƙa mishi ke ɗin akwai saura, ki tashi ki shirya ki yi zaman fargaba kamar kowa, ke ma ki ji yadda ake ji." Ba za ta bi ta tata ba, don haka ta waiwaya bayanta ta kalli agogon da ke manne a bango, wanda ya gwada mata ƙarfe 7:12. Ta yi saurin juyowa kamar za ta fasa ihu ta ce, "Haba Anti Momi, barcin awa 3 fa nai dan Allah, shi yasa na ce ma mama kada a tashe ni sai ƙarfe 9 ko 10. Wallahi jiya da ƙyar na samu na rintsa, kuma gaba ɗaya na gaji. Wai na ce me aka yi da maza, sannan me ya hana ki barci ke da hankalinki yake a kwance? Ni ban taɓa ganin amarya mai kwanciyar hankalinki ba ma." Ta ce tana maimaita kalmar kwanciyar hankali a cikin ranta. Da ta san kalar tashin hankalin da ta riska a daren jiya da ba za ta ambata mata kalmar kwanciyar hankali ba. Duk da har yanzu idan wuƙa za a saka mata ba za ta ce ga abin da ya faru ba. Ganin komai ta kamar a cikin shirin fim. Sannan har yanzu a cikin su biyun Yaya Yasir da Aisha babu wanda ya yi mata bayanin abin da ke faruwa. Ballantana kuma Uncle Bilal da aka saka wa bindiga aka tura shi a mota kamar wani criminal. Sun sake waya da Yaya Yasir bayan dare ya fara rabawa, amma kamar yadda ya faɗa mata ne bayan ta ba shi haƙuri, ya haƙura. Don haka bai sake ɗago da maganar ba ko da suka yi magana. Tambayar da dai ya sake yi ko akwai abin da take buƙata a karan kanta. Tunda su Safina dai ya haɗa su da Muhammad, duk abin da ke akwai kawai su same shi. Ta amsa mishi da babu, domin kafin ta buƙaci komai ake yi mata. Ya dai ci gaba da yi mata tambayoyi ɗaya bayan ɗaya akan abubuwa, ko akwai abin da ta manta tana dai amsa mishi da iko a'a, gabaki ɗaya jikinta babu karsashi. "Ya Yasir, yanzu baka jin wani iri?" Ta ƙare dai da tambayar shi. Ya yi murmushi mai taushi a cikin kunnenta, sannan ya ce mata, "Wani irin kamar yaya sarauniyar zuciyata? Wallahi ina jina kamar ba ni bace, kamar mafarki nake yi, wai ni ce gobe zan zamo matar aure. Ya Rab." Ya sake murmusawa domin tun a farkon wayarsu ya so harbo jirginta, amma sai ya yi tunanin ko abin da ya faru ɗazu ne ya dame ta. Shi yasa ya ta janta da hira domin ta fahimci shi a gurinsa ya wuce, ashe dai bai kuskure ba, fargaba ce. "Ni ma haka nake ji Umri, amma farin ciki da ɗoki duk na shanye su, ke ma ki kwantar da hankalinki, babu wani abu a ciki. Jos, rayuwa kawai za mu yi kamar na can gidan, amma wannan akwai extra ƙauna da kuma soyayya a ciki, shine kawai bambancin." Ta yi ƙoƙarin kwantar da hankalinta bayan ya faɗa mata hakan, sai gashi sun yi sallama tun 11, amma ƙarfe 2 ya yi mata idanunta a buɗe. Sai ta ɗan taɓa waya ta kalli hotunan da aka yi mata jiya da kuma yau. Ta bi ta ta ajiye ta ci gaba da juyi amma idanunta a soye, tamkar wata soyayyiyar gyaɗa. Daga ƙarshe ne ta ga asarar za ta yi mata yawa ta tashi ta ɗauro alwala. Nan ta yi nafila ta ɗauko Alƙur'ani cikin side drawer tana karantawa. Har sai da ta ji idanuwanta sun fara yin nauyi sannan ta ajiye. Sai kuma ta rasa wace kalar addu'a za ta yi, mai za ta roƙi Allah game da aurenta da Yasir. Sai ta bi ta bakin mutane ta roƙa musu zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba, kuma Allah ya sa wata rana ya yafe mata abin da suka yi mishi ita da mahaifinta.
Akan da durmar bacci ya awon gaba da ita. Wuraren ƙarfe 4 da aka kira sallar asuba aka tashe ta ta yi sallah, shine ta koma kan gado. Yanzu kuma gashi Anti Sajida ta sake tashin ta. Lokacin da ta dawo daga tunani, Anti Sajida ba ta tsaye a kanta, don haka ta sake komawa ta kwanta za ta ci gaba da barcinta. Mu je na haɗa miki ruwan. Na ƙaramin botiki ne mai turaruka. Ki yi ki fito in shirya ki, in koma bakin murhu in same su. Sai gashi har taran ta wuce bata samu shiryawa ba ma. Saboda shiriritarta har masu girki suka gama kayansu suka shigo suka yi wanka su ma. Anti Sajida tana ta fama da raina wai naman da aka bata da tauri. Ba dole yayi tauri ba, tunda na magani ne. To ke ki ci mana, ta ce da abokiyar wasanta tana watsa mata harara. Nawa daban ai, wannan na Yasir ne. Na ɗauka ma yadda kike ɗokin nan har sai kin buƙaci ƙari. Ita bata san me yasa suka saka ta a gaba ba, ko kuma so suke yi ta ƙunsa kanta a ɗaki ta yi ta ƙunci saboda za a yi mata aure, auren ma kuma da yaya Yasir. Haka suka saka ta a gaba da maganganu, wanda za ta iya tankawa ta tanka masa, wanda ya fi ƙarfinta kuma ta ce musu hmm. Har ta saka undies ɗinta, Anti Sajida ta gyara mata fuskarta. Kafin Safina ta ƙaraso da laidar rigar Raina wadda ta yi ƙanin kwana tana gyara beadwork ɗin da ke jikinta, wai wanda aka yi daga farko bai yi musu kyau ba. Nan aka yi karɓa aka yi kabbasan shi da BIP kabbasa set na Bahur by Sima, sannan aka taya ta sakawa. Su kuma baƙi ɗaya bayan ɗaya suka dinga tashi suna wanka suna shiryawa suna dawowa ɗakin. Rigar jikinta ta ɗaga ana ɗaura mata zani, matar ɗazu ta sake cewa, "Yanzu bayan bikin shi Yasir ɗin ne zai dinga ɗaura miki zani, antina, tunda baki iya ba." Ya ɗaura min zani kuma, yayan nawa, wai me kuka ɗauke shi? To, ta taɓe baki, kana ta ce, "Wanduna kenan zaki ta saka mishi, ki ɗame yayi ta kallon cinyoyi, kin ga zani kan ba shi da amfani idan haka ne. Ni fa kun ga ya ishe ku, bawan Allah nan mutumin ustazi ne, kuna ta yi masa sharri. Idan Allah ya tsayar da ku ranar kiyama kwa yi masa bayani, babu ruwana. Karewar ta ma limamin Maka ya haihu, ballantana kuma local ustaz ɗinki." Wata daban ta amshe zancen, "Ko ba za ku haihu ba ne da yaya Yasir ɗin naki?" Lokaci ɗaya jikinta ya yi sanyi, domin ita ta cire wannan a cikin lissafinta. Ko ajin malama da take zuwa da wa'azuzzukan da take ji, ɗaukan wannan part ɗin take yi kacokan ta ajiye shi a gefe, domin ba za ta iya hassaso wannan rayuwar ta haɗa su da yaya Yasir a wannan yanayin ba. Amma kuma yaya zancen haihuwa kuma, tunda ta san dai ba a ruwa ake sha ba, kuma za ta so ta haifa ma yaya Yasir yara masu yawa masu kama da shi da ita. Tabɗijan. Anti Zinat ce ta ce, "Kin ga, idan wasan yaya da ƙanwa za ku je ku yi, faɗa min, saura minti 30 za a iya dakatar da abin nan, sai ki ci gaba da zama a ƙanwar shi ku yi wasan da tushe. Idan ba haka ba kuma, zuwa wata shekarar war haka muke son mu dawo sunan 'yan biyu ko kuma 'yan uku uku." Ta kalli Anti Zinat a karo na farko, bakinta yayi nauyi da fitar amsar da ta so bayarwa. Nan suka samu nasarar rufe bakinta, don haka ta nutsu ba don Allah ba suka ƙarasa shirya ta. Ana cikin ɗaura mata ɗan kwali ƙanwar Ummi ta shigo da guda. Ayiri yiri, alhamdulillahi, an ɗaura, an ɗaura, an ɗaura, ta zama matar Yasir. Ƙirjin Raina ya doka dum, shikenan, kin zama ɗauko riga, kin zama ɗauko hula, kin zama matar Yasir. Ta sunkuyar da kai sai ga ƙwalla mai sanyi tana bin idanunta ɗaya. Shikenan ta zama matar Yasir. Ta maimaita abin da suka faɗa a cikin zuciyarta. Yanzu jiki, zuciya da ruhi duka nashi ne. Anta ina da ita ma shigowarta kenan ta dube ta. Wai kuka kike yi a maimakon tsalle da murna? Mu ba ma son munafurci. Yasir. Ko gonar auduga ta gan shi zai jinjina ma murmushin da yake yi, yayin da jama'a ke ta miƙa masa hannu suna taya shi murnar cikar burinsa. Ganin yadda mutane suka yi dafifi saboda shi, ga kuma mutanen shi daga ƙasashe da dama sun riƙe zumunci. Nan aka shiga ɗaukar hotuna ana gyara zaman babbar riga. Ba zai ce ga iya mutanen da suka shiga aka ɗauke su hoto ba, wasu ma bai san su ba, wasu kuma an yi shekara da shekaru rabansa da ganin su. Hotunan da Suhail ya yi mishi ya ɗan samu damar ɗorawa akan shafukansa na sada zumunta domin ya shaida ma duniya cewa ya zama mijin aure. Alhamdulillahi, bayan komai da komai ya wuce, yau Raina ta zama tawa, Hafsatu ta zama uwar gidana. Duniya ku shaida, na samu wadda zuciyata ta daɗe tana jira. Shine caption ɗin da ya sa a Instagram feed ɗin shi. Nan ya shiga X, Twitter, wanda baya saka wani abu personal a can, musamman da Aisha ta yi mishi shirme wancan lokacin. Sai ya daɗa janye jiki da shi, amma a yau da hannunsa ya rubuta musu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, finally, na samu abin da zuciyata ta daɗe tana nema. My crown, my comfort, my Hafsatu Raina, the only one. Jawo shi da Muhammad ya zo ya yi ya hana shi ziyartar sauran shafukan, domin yau alkawari ne ya ɗauka sai duniya ta shaida irin farin cikin da yake ciki.
Ana gamawa da nan aka wuce grand reception da ya haɗa, daga nan kuma aka wuce gidansu amarya domin ya saka matarsa a idanunsa. Suna shiga gidan mata suka kacame da guda. Bai san cewa akwai wani sirrin daɗi a cikin guda ga wanda ake yi masa ba sai a yau. Nan ya lima hannunsa a cikin aljihunsa da bai yarda ya shigo da su babu nauyi ba. Nan ya fara fito da abin da yake ciki. Miƙawa kawai yake yi. Duk inda ya tsugunna gaisuwa sai ya ajiye musu. Yara ma sai da suka samu rabansu domin yana buƙatar addu'ar su suma. Kana aka yi musu iso a falon baba, inda a nan ne zai gana da amaryar shi kuma a ɗauke su a hotuna. A koda yaushe shi mai ƙarfin gwiwa ne, amma a yau gashi yana jin sa wani iri. Jiran minti 10 zuwa 15 kawai da ya yi kafin su samu fitowa, sai ya ji ya yi masa tsayi sosai. Idanun shi akan ƙofar a lokacin da Anti Aina ta shigo da gudarta, sannan Anti Zinatu da ke riƙe da hannun matar shi kanta lulluɓe da mayafi tana takawa a sannu a sannu. Biye da ita kuma 'yan matan amarya ne cikin ankon su wanda ya yi mamakin ganin Zahira da kuma Zara, amma ba ta su yake ba. Kusa da shi aka matso da ita, kafin Anti Zinat ta fara kiciniyar cire hannun Raina da take jin yana yin sanyi yana karkarwa daga nata, amma haka ta riƙe ta gam, da ƙyar ta samu ta fincike ta koma gefe. "Assalamu alaikum matata," ya ce cikin ƙasa da murya a daidai kunnenta. "Ango, banda fuskar amaryan ne za a ɗauka?" Cewar mai hoto. Sai ya yi taku ɗaya ya tsaya a gabanta, sannan ya saka hannu da bismillah ya ɗaga mayafin daga fuskarta, nan ya gyara zaman shi a kanta. Duk da ya so su haɗa ido a yayin hakan, amma kuma ita ta ƙi bada damar hakan. Nan ya gyara tsayuwar shi a gefenta, kafaɗinsu suna gugan na juna aka dallare su da flasha ta farko, sai kawai jin hannun shi ta yi a gadon bayanta. A lokaci ɗaya wani abu ya tsirga daga bayanta ya yi hanya biyu, ɗaya ya sauka a zuwa ƙafafuwanta, ɗaya ya tafi sama har tsakar kanta. Da sauri ta juya ta dube shi tana ware idanuwanta, a lokacin shi ma ita yake kallo a cikin idanunsa. Cikin sa'a kuwa mai hoto ya caraf ya fara ɗaukar su, nan ya shiga dalle musu fuska da haske ba tare da sararawa ba. Yasir ya sakar mata kasalallen murmushi tare da janyo ta zuwa jikin shi a sukwane, nan ta daɗa mannuwa da shi. "Welcome into my life, Umri, welcome to forever," ya raɗa mata cikin kunnen shi, sannan ya mayar da idanun shi jikin kyamara. "Amarya, baki kallon nan, angon ki haɗaɗɗe ne mun yarda," cewar mai hoton. Don haka a kunyace ta mayar da idanunta gaba, nan ya ci gaba da ɗauka, haka ma sauran 'yan falon suka ci gaba da ɗaukar su da wayoyinsu, suka samu damar ɗorawa kafin mai hoto ya zama ready. Hotunan da aka ɗauka da ƙawayen amarya da wanda suka kalli juna, shi Safina ta ɗauka ta ɗora a WhatsApp status ɗinta da kuma Instagram ɗinta, tare da rubuta caption mai cewa, "A bayan kowane sarki da sarauniya, akwai masarautar da take cike da tarin albarka. Wannan ranar muke jira, wannan ranar muke fata, kuma ga ta ta zo, Allah ya baku zaman lafiya." Tana ɗorawa ta tura wa Muhammad hoton, shi kuma ya tura ma Yasir da Sahel da kuma Aisha kafin ya ɗora a nashi status ɗin. A gidan Umma da ake kan karɓar baƙi su ma, Aisha ta kashe wayarta ta rufe kanta a ɗaki. Shi yasa bata san wainar da ake toyawa ba a gidan da online da ma nasu gidan. Ana yin sallar la'asar kuma aka tattara gungun jama'ar da za su je ɗauko amarya. Ita kuma tana gaban Alhaji Tahir da ke ƙoƙarin hana kanshi taya ta kukan da take yi. "Allah ya ji ƙan Fauza. Hafsat mahaifiyarki macen kirki ce gaba da baya. Ita ce abin da ake kira da mata ta gari. A zamana da ita na shekaru 11, zan iya ƙirga miki so nawa ta ɓata min. Ina so idan da hali ki fita. Yadda kika kasance sanyin idaniyata, ina so ki ci gaba da faranta min ta hanyar yi wa mijinki biyayya da iyakar iyawarki. Ina so Yasir ya yi alfahari da ke da ni kaina. Ki daure, ki jure, zaman aure ɗan haƙuri ne. Allah ya yi muku albarka baki ɗaya." Daga haka ya yi alama da hannu masu jira su zo su ɗauke ta su tafi. Aka miƙar da ita a gaban shi tana kuka tana shashsheƙa, amma tashin da za ta yi sai kawai ta rankwafa ta rungume shi, da ƙyar aka raba su. Da aka fito waje mama ma tana nata kukan ta ƙaraso suka rungume juna, nan suka ƙara sautin kukansu. Safina dai a wannan lokacin ta ci alwashin cewar ba za ta zubar da hawayenta ba, domin gidan ƙauna da mutunci za ta raka ta, kuma duk lokacin da ta yi kewarta idan ta so zuwa za ta je ta ganta. Mutanen da suka sha mamakin yadda ta ɓare baki tana kuka da yawa suke, wayanda suka zo ɗaukar ta kuwa tana kuka da komai suka danna ta a cikin mota suka tafi da ita. Gidan Umma aka kai ta aka ba su tsohon ɗakin Yasir ita da ƙawayenta. Haka ta kwanta akan gadon shi tana shashsheƙa tare da shakar ƙamshin shi da ya kama fulan da yake kwanciya a kai. Ganin abin nata ba na ƙara ba ne ƙawayen suka fita sha'aninta, nan suka ci gaba da hirarsa abinsu. Kafin magarba sai gashi har ta ware ta tsoma bakinta a ciki. Mama ta dinga mamakinta domin ta ɗauka kwana za ta yi tana kuka kamar yadda ta faru. Nan aka ba su abinci da kaji da kayan motsa baki masu rai da lafiya.
Nan suka kora suka yi sallah, sannan mai kwalliyar amarya ta ƙaraso. Nan aka fara shirin yin dinner. An buɗe bayan motar da ta jiyo ƙamshinsa, amma ya fi wanda ta saba ji daɗi. Safina ce ta gyara mata ƙasan gown ɗinta bayan ta shiga, sannan ta gaida Yasir da ke zaune a ɗaya ɓangaren. Ya amsa mata ta rufo musu ƙofar. Sahal ya yi saurin zuge gilas ɗin window ɗin yana tambayar ta ina mama kafin ta wuce. Ta gwada mishi gidan da hannunta wanda ya sha lalle ita ma. Yanzu za ta fito. Okay, ke a wace motar zaki tafi? Ta yi masa nuni da motar Muhammad da ke gaban tasu. Na abban Sabrina. Ganin mama da yake nema tana fitowa ta wuce ta shiga gaban motar Muhammad ta rufe. Babu jimawa suka ɗauki hanyar tafiya. Har lokacin Raina bata juyo ta kalli Yasir ba. Ta kafe idanuwanta a jikin windon da ya kasance tinted, amma shi ɗin take kallo ta cikin motar. Ga mama da Sahil sun zama kamar kurame, su ma sai ɗan sautin waƙar Hafsat ta Ali Jita da ke tashi a cikin motar. Hannunta ta ajiye a saman cinyarta kawai ta ji ya kamo yana murzawa a cikin nashi hannun. Ai kuwa babu shiri ya samu ta dube shi. Raina, ina yini? Mayar mishi da gaisuwar ta tana ƙoƙarin janye hannunta daga riƙon da ya yi mata, amma sai ya sarƙafe yatsun nasu waje guda, kana ya sunkuyo ya sumbaci bayan hannun nata. Dama na sani, lallen amarya domin ke aka ƙirƙire shi. Yadda yake magana da wata irin murya da bata san shi da ita ba, duk munafuncin mama da Sahil ba su isa su jiyo shi ba. Please, ka sake ni yaya Yasir. Ta ce tana ci gaba da ƙoƙarin zame hannunta daga nashi, ganin har sun iso bakin event ɗin. Saboda me? Yau ranar riƙe hannu ta duniya ce, kowa ya riƙe halalinsa. Bata san da gaske yake ba, har sai da ta ga sun fito daga motar a haka, sannan yana riƙe da hannunta har suka nufi cikin hall ɗin. Ƙawaye shida da abokai kwatankwacin haka ne biye da su a baya. Wannan ankon da su Zara ba su samu damar yi ba, domin na safiyar ma da ke a nan kasuwa suka cira, shi yasa suka je suka nemo suka ɗinka. Suka yi musu rakiya har zuwa wurin zamansu, sannan aka fara gabatar da taro. Kallon girma da tsaruwar wurin da kuma adon mutanen cikinta, yara da manya, Raina take yi a daidai lokacin da aka kira ta tsakiyar fili a karo na farko. Ango ne ya yi wa amaryarsa manni kamar ba zai bari ba, yana gamawa ya sake riƙe hannun kayar shi. Nan aka kira dangin amarya da ango, kowa ya zo ya gwada tashi bajintar. Nan aka ci gaba da gabatar da taro yadda ya kamata. Sosai komai aka ci aka sha a cikin farin ciki. Ganin taron ya gagara karewa har wuraren 12 ango ya ja hannun amaryar shi. Nan suka ƙara gaba, idan sauran sun gama sai su biyo su daga baya. Bayan sabuwar motar shi da Sahil ya kawo su ya buɗe ya saka ta, sannan ya durƙusa ya gyara mata ƙasar rigarta ya shiga ciki da kyau, kamar yadda ya ga Safina ta yi mata ɗazu. Wife, bari na dubo ƙannenki su zo mu tafi ko? Ta ɗaga mishi kai domin ta gaji, ga kuma tsinin takalmin ƙafarta ya saka sai ciwo ƙafafuwanta suke yi mata. Menene? Ya tambaya ganin yadda take yamutsa fuska. Cikin ‘yar murya ta ce, da muka tsaya sosai ne, shine ƙafata take min zugi. Sunkuyawa ya ɗan ɗaga rigarta wacce ta rufe takalmin, sannan ya riƙo ƙafar ta yana zare mata takalmin domin ya duba. Ta yi ƙoƙarin jan baya da ƙafarta, amma kuma ko gezau. Ya san dama za ta yi ƙoƙarin ƙwacewa, shi yasa bai yi mata riƙon wasa ba, ba kuma irin riƙon da zai yi mata zafi ba. Nan ya saka tafin ƙafarta a cikin tafin hannunsa, kana ya shiga matsa mata ƙafar a hankali, musamman zarazaran yatsunta da suka daɗe suna ɗaukar idanun shi. Yau gashi sai yanda ya yi da su. Har wani limshe idanu take yi saboda yadda take jin daɗin tausar shi. Nan ta kwantar da kanta a jikin seat ta yi shiru abinta. Umri, ko za mu wuce gida ne kawai, kin ga kin hutar da masu kai amarya. Dama ni ba so nake yi ba. Ta ware idanu tana mamaki yadda yake zancen nan da iya gaskiyar shi. Ka rufa mini ka saya ni yaya Yasir, dama sun ce ba ni da kunya, yanzu sai a yi mana kuɗin goro ai ni da kai. Kina so mu wuce ne ko ba kya so? Shine kawai damuwata. Domin mutane ba za ka iya hana su yin magana akan abin da suke son magantuwa ba. Ta samu ta zame kafanta daga hannun shi, tana furta masa kalmar godiya. Kana ta ce, a'a, can ɗin ma zan huta. Kaga mun tara mutane, idan muka tafi haka abin zai zama wani iri. Ya miƙe tsaye tare da cewa, to, anything you say my queen, bari in je in dubo Suhail sai ya zo mu tafi ko? Ta gyaɗa masa kai, ya jira ta gyara zamanta da kyau kana ya rufe mata ƙofar, sannan ya nufi cikin wurin da aka yi event ɗin. A daidai mashigar ne ya gamu da Suhail yana fitowa tare da mama wacce take biye da shi. Amma baka ga ka ajiye mutane ba ne kai zaman ka? Idan kuma wani abu kake yi ka bani mukullin ni sai in kai matata gida. Sahil wanda shi ma kamar ran shaɓace yake ya danne ya bashi haƙuri. Ya gaba ya bar Yasir da mama a wurin wanda ta bi bayan shi da kallo. Wuce mu je. Yasir ya yi mata nuni ta fara takawa kafin ya taho a bayanta, amma a haka sai da ya riga ta shiga cikin motar. Nan ya samu Raina tana bacci daga zaune.
Bayan sun ɗauki hanya ne ya ɗan taɓa ta ta buɗe idanunta. "Zo ki kwanta a nan." Ya buɗe mata hannun shi. Sai ta samu kanta da yin murmushi. Ya Yasir dai idan ya so yin wasa abinsa sai shi. Bata gama tunani ba ta ji hannun shi a gefen kunkuminta. Nan ya janyo ta su akan leather seat ɗin shi mai santsi kamar gawun ɗin jikinta. "Ki kwanta ki yi bacci, idan muka isa zan tashe ki." Tuni idanunta suka soye kamar ta soyu. Ita fa ta fara lura kamar a yanda ta ɗauki yaya Yasir ba haka ya ɗauke ta ba. Shi da a baya kallon da ya wuce ƙa'ida ma bai iya ba, amma daga safiya zuwa yanzu kawai ya taɓa ta ya kai sau 5. Barcin ya tafi ma, ta ce tana matsawa tare da komawa ɗaya ɓangaren, tare da leƙen su mama, amma kuma hankalinsu baya wurin gaba ɗaya, haka suke ƙoƙarin nunawa. Sai ya ji kamar ya rungume ta ya ga yaya za ta yi, amma gudun ta firgice mishi ya rabu da ita, domin a yanzu ma ya fahimci tsoron da yake tattare da ita. Hannunta dai ba za ta hana shi riƙewa ba, domin haka yana riƙe da shi har suka isa farfajiyar gidan Abba.
Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.